Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon sharhi namu na gidan sarauta. A yau dai za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin gidan sarauta, wanda a yanzu haka gidan sarauta ya ɗau ɗumi, inda mutane biyu sukan ƙara ƙara rigima a cikin wannan gida, inda Prince Bello ya kam zama sarki, inda mutane da dama wajen ra'ayoyin comment inda suke bayyana mana ra'ayoyin comment ɗinsu, inda suke so a ce Prince Bello shine zai zama mai martaba, shine zai zama karagar, zai hau kan karagar mahaifin nasu wato mai martaba, da shi kuma Mu'azzam shi ma yakan kwaɗayin wannan kujera, inda babu shakka Fa'iza kuma daga gefe ita kuma babban burinta shine Prince Bello ya dawo da ita ɗakinta, inda Prince Bello ya yi alwashin cewa ba zai taɓa dawo da ita ba duk da halayen da ta nuna a baya, inda Fa'iza dai ta nuna halin nadama a tattare da ita domin Prince Bello ya dawo da ita, inda ita a karan kanta Fa'iza tana hango cewa Prince Bello shine fa zai iya zama sarki, in dai ya zama sarki ita kuma ai ta zama matar sarki. Wato a yanzu haka dai abubuwan suna ta ƙara damalmalewa, suna ta ƙara rikicewa a cikin wannan lamari. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda muke roƙonka ka ci gaba da bibiyar mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji irin rikita-rikitar da za a kaya tsakanin Prince Bello da kuma Mu'azzam da kuma Fa'iza da kuma uwa uba, wato wacce take taka muhimmiyar rawa a cikin wannan shiri mai dogon zango na gidan sarauta, wato ita ce Bintu. Inda babu shakka a yanzu dai in ba ku manta ba kun san Bintu tana da ciki. To Fa'iza kuma burinta ta ga wannan ciki na Bintu ya zube, sabida a ran Fa'iza ba ta so a ce Bintu ta riga ta haihuwa, ta fi so da lokacin da ta dawo daga gurin ta dawo gidan mijinta wato Prince Bello ta samu ciki ta haihu kafin Bintu ta haihu. To yanzu dai da abubuwan da ake faɗi tashi, inda Fa'iza za ta ga yadda za a yi cikin Bintu ya zube, inda aka haɗa hannu da Kaka wajen aikata wani mummunan al'amari, inda shi kam dai Kaka ya tuba da halayen da yake aikatawa a baya, inda Fa'iza ta yi mai tayin naira miliyan 50 ganin cewa a zubar da wannan ciki. To haka zalika dai Kaka bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tashi ya je har wajen hakimin Daɓe domin ya gaya masa al'amuran da suke faruwa game da matar tashi wato Bintu. To a yanzu haka dai za ku ji yadda abubuwan suka ƙara damalmalewa. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda muke kawo muku ra'ayoyin mutane game da abubuwan da suke faruwa, inda a yanzu za mu karanto muku comment ɗin wasu mutane, abubuwan da suka faɗa akan wannan sharhi na gidan sarauta, inda akwai wani mai suna Adam Ibrahim inda yake cewa wannan karagar ta gidan sarauta babu wanda ya cancanta ya hau illa Prince Bello, sabida Prince Bello shine mutum na mutane wanda wasu suna son shi wasu kuma ba sa son shi. To dama ita mulki haka yake, wasu su soka wasu kuma su ƙi ka, haka zalika dai har ka samu ka hau karagar. To kaɗan daga cikin comment ɗin ra'ayoyin mutane, idan kuka biyo mu zuwa gaba za mu kawo muku cikakkun ra'ayoyin mutane wanda suke bayyanawa. To a yanzu haka ma mana ƙofa a buɗe take da ku rinƙa bayyana mana ra'ayoyinku ta hanyar comment domin karantowa masu sauraro.